بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 19 ga watan Rabi'ul Awwal 1445 Hijiriya, 4 ga watan 10 2023, ana anguwar Tudun Wada Yamma, masallacin marigaya Alhaji Abubakar Kamun da marigayi Alhaji Masa. Muna yi wa'annan bayan Allah addu'a, Allah musu rahama, Allah ya yi musu nasu da tamu gaba ɗaya. Waɗanda suke kula da masallacin da suke kashe dukiyarsu da lokacinsu da tunaninsu don raya wannan masallacin, Allah ya ƙara dukiyarsu albarka, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Bayan Allah da suke ba da lokaci don su yi wa wannan karatu ado da halarta, Allah ya kai kowa kyakkyawan sakayya ta kai. Kuma a ƙarshen ƙungiyar Jama'a ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ita ma ba za mu manta da Malam Sheikh Ismail Idris ne, Allah ya karɓa masa. Kuskure da ɗan adam yake, Allah ya yi malam. Sauran jagorori kuma muna roƙon Allah ya ɗora su akan daidai, Sheikh Muhammad Sani a Najeriya da masu taimaka masa, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, sauran shugabannin wa ƙananan hukumomi da rassa. Muna nan a cikin wannan littafi na Tahdhibut Targhib wa Tarhib na Ibn al-Munzir. Mai irin nawa zai duba shafi na 204, at-targhib fi nafaqati fi hajj wal umrah. Ma'ana wannan babi zai mana magana akan kwaɗaitarwa wajen ciyar da dukiya don tafiya aikin hajji ko umra. An gane ku? Kada mutum ya ɗauka in ya cire dukiya ya yi aikin hajji ko ya umra kamar ya yi asara, wallahi alkhairi. Hadisi na 357, an Aisha radiyallahu anha أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لها في عمرتها: إن لك من الأجر على قدر نصبك ونفقتك. Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, qala laha, ya gaya mata, fi umratiha, lokacin tana cikin umra, inna laki min al-ajri, umra da kika fito kina da lada, ala qadari nasabiki, gwargwadon wahalar da kika sha, tafiya, zirga-zirga, ɗawainiya, waye, gwargwadon yawansa gwargwadon lada. Wa nafaqatiki, gwargwadon abin da kika ciyar na dukiya, abinci, sadaka, sayar raƙumin da za a hau, waye waye, gwargwadon sa gwargwadon abin da mutum zai samu na lada. Kun san ba masu aikin hajji yi tsada na umara ko? To amma gwargwadon kuɗin da ka bayar gwargwadon ladan kake. Ba miliyan 3.5 suka ce a biya ba? To wanda suka biya miliyan 3 da abin da ke da ba su kuɗin nan. Duk da cewa ma akwai darajar kuɗi da yanayi. Na ga wani receipt na wani 1973, ina jin ko 2,600 ko wani abu makamancin wannan, in ya kai ma, kuɗin zuwa aikin hajji. Amma yanzu kuma ka ga ana magana miliyan 4 da wani abu. To duk wanda zai je aikin hajji ya san aiki ne zalla, ba wa kawai jin daɗi ba ne. Umara waye, in an barka ɗawafin nan kaɗai da kake gani da sa'ayi, ka je ka yi Safa da Marwa ka dawo, wallahi ba ƙaramin aiki ba ne. Shi yasa ka wasu ba su iya sai sun hau keke, yan tura su a sama an ta zagaya. To aiki ne, to gwargwadon wahalar da ka sha a halin tafiya, in daga nan Najeriya ne, ita ka tafi ka tashi ka je Kano, kafin a gama checking ɗin ku a yi mai kafin ku shiga jirgi, ba duk can aiki ba ne. Jirgin ba in wata ƙasa ba Saudi ka shiga kai tsaye ba, su bi ƙasar su a juye ko a sake wani checking a yi menene, kwana za ka yi a hanya ana kokuwa. Duk wannan ba wahala ba ce, wahala ce, to ladar kake ƙara samu. Wannan hadisi Hakim ya rawaito, hadisi na 471 a cikin sa na ɗaya, wa qala sahih ala shartihima. وعن بريدة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النفقة في الحج كالنفقة في سبيل الله ب700 ضعف.
Buraida, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: an-nafaqatu fil hajj, ɗawainiyar kuɗi da za ka bayar, fasfo, visa, kuɗin jirgi, kuɗin waye, kuɗin hadaya, kuɗin waye, duk abin da za ka bayar, guziri, abin da za ka so, jallabiyoyin da za ka so, carabai da za ka so, ɗaya takalma, littattafai, tsaraba, duk da za ka so, ba kuɗi ka cire ba, shine an-nafaqatu fil hajj kan nafaqati fi sabilillah. Allah yana baka irin ladan da kake ba dan ka cire ka ce maki addini Allah. Bi sab'i mi'ati dhifin, da ribi 700. Gani ba mutum ya je aikin hajji ba ya cire kuɗi ba, ko farilla yayi, to duk abin da ya kashe sai Allah ninka masa sau 700. Ashe Allah ya ba mutum dama zuwa aikin hajji ya yi wa kansa asara. Allah ya ba mutum dama zuwa umara ya yi, ya yi wa kansa asara. Allah ya kiyaye. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito, hadisi na 355, juz'i na 5. Wa qala al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, hadisi na 208, juz'i na 3, na Imam Ahmad ya rawaito da Tabarani fi al-Awsat, wa fihi Abu Zuhair wa lam ajid min dhikri. At-targhib fi al-umrati fi Ramadan. Nan za a mana magana akan kwaɗaitarwa mutum ya samu dama ya umra a cikin Ramadan. Isa za ka ga Ramadan ta zo, inda Allah ya ba su arziki, za a ga abu su bil ujur. Wani tun daga yanzu ya fara booking umra na Ramadan. Ba yanzu Ramadan sauran wata 5 da kwanaki ba. Yanzu wacce yanzu ya fara booking za a tafi. Allah ya ba su, Allah ya ba su. Shi ya sa bara BBC ta ce daga 1 ga Ramadan zuwa 21 ga watan Ramadan, waɗanda suka yi shiga masallacin haramin Makka da Madina mutum ya kai miliyan 21. Kai in ba da mai ibada ba, to falala ce malam ruwa ruwa. Ramadan ne kana azumi, kana cikin haramin Makka ko haramin Madina, ba abin da kake sai karatun Qur'ani, ga azumi a bakinka, ga nafila raka'a ɗaya ta fi na garin kusa dubu. Ka gama ai sallar janaza, ka tashi kuma ka yi dawafi, ban da lada ba abin da kake samu kuma a cikin Ramadan. A ce ka yi kiyamu Ramadan, daren Lailatul Qadr ya same ka kana sallah a Ka'aba, Lailatul Qadr ta riske ka. Haba malam, ko nawa kake da shi ba ka iya cirewa ka biya ka je ka yi? Talaka shekarar nan ibada da kai a Ramadan kawai, talaka yi wasa sai an wannan shekarar bai so ka ba, in bai samu dama. Mun gane a garurukan mu ma wanda ya tsaya yayi qiyamul layli yayi menene ya fi daraja, balle wanda ya je. Duk wanda Allah ya bashi dama, gaskiya in Ramadan ta je zo ya je in Ramadan ta. Allah ya ba mu iko. An Ummi Ma'qal radiyallahu anha qalat, ana ce mata Ummu Ma'qal, ana ce mata Ummu al-Ansariya, ana ce mata al-Asadiyya, ana ce mata al-Ashja'iyya, duk ana faɗi haka. Ita wannan mata kuma ana ce mata Ummu Talib. Qalat, tace: lamma hajja Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam hajjatal wada', lokacin da manzon Allah ya hajjin bankwana. Kun ga akwai hajjin da manzon Allah ya walwala hajji ta kare. Nan ne ya tara sahabbai ya ce, wala'alli la, yayi magana ya ce: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Yace ribana ta na take, la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Kada ku yi ridda a bayana, sashi ya dinga ɗaukar sashi yana kashe wani. Ku tausaya wa mata, ku yi kaza, ku yi kaza. Ce: ala Allahumma inni ballaghtu, Allahumma fashhad. Ya Allah, na isar da sako, Allah kai ne shaida. Da ya gama sai ce: wala'alli la alqakum ba'da hadha abada. Wataƙila da wannan aikin hajji ba za mu sake haɗuwa da ku ba. Wannan ita ce huɗuba mafi zafi a zuciyar sahabbai: wala'alli la alqakum ba'da hadha. Wataƙila ba zan sake haɗuwa da ku ba, kuma haka ne ba. To a hajjin bankwana, wa kana lana jamalun, Ummu Ma'qal tace muna da raƙumi, faja'alahu Abu Ma'qal fi sabilillah.
Mijinta Abu Ma'aqal sai ya ce ya ba da wannan raƙumi fi sabilillah. Ngani wasu malamai suka ce yayi wasiya ce in na mutu a ba da shi, ko kuma ya ba da shi fi sabilillah. Qalat wa asabana maradun, sai rashin lafiya ya same mu. Wa halaka Abu Ma'qal, Abu Ma'qal kuma ya rasu bayan dawowa daga aikin hajji. قال فلما قفل رسول الله صلى الله عليه وسلم من حجه، لما الله ya daga aikin hajjinsa, فقال يا أم معقل, sai manzo Allah ya ce ke bayar Allah Ummu Ma'qal, ma mana'a an takhruji ma'ana, me yasa ba ki je aikin haji ba? Kaga har tambaya ake yi. Kuma su sai aka wani aikin haji ba da wuce ba ka je ba. Ka san hujja ne za ka kawo. Ko? Eh, hujja sa ɗaya ne, ko dole ka tafi. Kuma Allah ya ga dama ya canja ko zai ya je kuma ya biya masa. Ana faɗa wa Allah mai sauƙi, kuma Allah ya tabbatar da haka. Qalat ya Rasulullah, tace ya manzo Allah, laqad tahayya'a. Za ku ga yana ga rubuta laqad tahayya'a, amma asalin sa laqad tahayya'a shine asalin wanda kuskure aka sa. Laqad tahayya'a, ai har mun shirya ya manzo Allah za mu tafi aikin haji. Fa halaka Abu Ma'qal, sai Abu Ma'qal ya rasu. Kun san idan mace ko ta yi shirin aikin haji mijinta ya rasu dawowa za ta. Domin ta tashi ta kama mace ko ta je iyakwa mijinta ya rasu, to shi kenan aikin haji ya tashi, sai kuma wani lokaci sai ta dawo ta yi ta kaba. Ina fata wannan magana saboda girman miji. Ta ce sai ya rasu, wa kana lana jamalun. Amma duk da ɗin kuma malaman hadisi suna cewa wannan ɗin shi ba irin ziyarar da na gaya ma ba ne, shi Abu Ma'qal ɗin ina magana bayan dawowar su manzon Allah ne ya rasu. Yanzu wani labari ne nake yi, amma wancan hukuncin na kawo ne mutane su fahimci me ake an fahimta ko? Wa kana lana jamalun huwa alladhi nahujju alayhi. Ya manzon Allah, muna da raƙumin da shi muke aikin haji. Raƙumi ne suka saye shi don aikin haji. Kana jin yanzu inda Makka kusa take da mu, wallahi malam ɗan Najeriya yadda yake son addini, da an ga an kama za ka yi samun mutum yana Makka ya kai wajen shekara 40, wani bai taɓa yin aikin haji ba, kun tunani da iskanci sai sa. Sai kuma kana can nisan duniya, ana tafiya aikin haji, kana kan katifa, kana murna ga kana mafarki ga kaji da wani tsabar sa. To kaga har suna sayan abin da za su je su yi aikin haji. Yanzu kaga ko aikin haji sai da jirgi, ina kake da kuɗin jirgi? Ba ka da shi. Amma wanda suke kusa yanzu sa kan raƙuma, wani da kafa zai je. Amma kuma iyayenmu na da, ko da ke lokacin ba sauƙin kuma sun fi mu himma, sai dai kuma lokacin akwai tsaro. Ba da kafa suka ta tafiya ba, tun kawai shi ne aikin haji sai ya tafi sai yadda hali ya kama. Kaga mu yanzu ba wannan tsaro. Sannan kuma in sauƙi ya zo a ɗauki sauƙi, ga jirgi yaushe zan bi kafa? Jirgin ma sai ka sha wuya. Saboda jikin ya riga ya zama jikin taliya, jikin kosai, jikin biredi, jikin Indomie, jikin Coca-Cola, kaga duk jiki ya zama wani. Yanzu ɗan tafiya kaɗan in aka yi mutum da kafa sai ga ya haɗa gumi sharkaf. Yanzu dukkan mu nan ba kowa da za a ce je ran about na nan tashar ka je ya dawo baka je na nishi ba, kuma kaga ai wajen ba nisa. Amma kuma na san lokacin da muna da ƴan kwano kusa da gidan Sarki Gishiri, gargare daga anguwar mu za mu tinka gudu da gargare har nan mu kawo ai an mu juya da gargare. Gargare da kasani wanda ake turawa a guje babu tunani. To kaga abubuwa sun canza. Dattawa ɗin ma na ƙauyuka yanzu su ma kowa yana jiran mota, yana jiran waya. Da mota ba kawai ba sai sati ba. To yanzu kowa yana jira ɗin sai sati ya shiga. Da haka kuma sauƙi aka samu, an samu sauƙi ne sai amfani da sauƙi. Amma dai ana motsa jiki, ana ɗan tafiya kafa. Fa awsa bihi Abu Ma'qal. Abu Ma'qal yayi wasiya da shi fi sabilillah, cewa wannan raƙumi ya ba da shi fi sabilillah. Qala, sai manzon Allah ya ce fa hallan kharajti alayhi, duk da ya ba da shi fi sabilillah, me yasa ba za ki hau ba? Ha? Fa innal hajja fi sabilillah, ai hajji ma fi sabilillah. Mun gani? Me yasa ake sayan motar wa'azi a ce wannan motar fi sabilillah?
Wani ya ce amma da shi ai shi kenan nan ne ma daɗi, ai aikin hajji ma fi sabilillahi. To tunda aikin hajji fi sabilillahi ne, raƙumin fi sabilillahi za a hau aje ai aikin hajji dan aikin hajji fi sabilillahi. Fa imma in fatatni hadhihi al-hajja, tun da wannan aikin hajjin ta kuce miki, fa'tamiri fi Ramadan, daga zarar Ramadan ya zo, maza maza ki je ki aikin hajji, fa innaha ka hajja, ma'ana ta zama kamar aikin hajji tare da ki. Kun gane ku? Wannan hadisin Abu Dawud ya rubuta, hadisi na 1989, Tirmidhi hadisi na 939. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عمرة في رمضان تعدل حجة. In kai umra a cikin Ramadan ta yi daidai da kai aikin hajji, amma ba ta ɗauke maka hajjin ba, ana nufin alada ne. وقال حديث حسن غريب، رواه ابن خزيمة حديث 375 باختصار، إلا أنه قال: إن الحج والعمرة في سبيل الله، أي الحج والعمرة في سبيل الله، وإن عمرة في رمضان تعدل حجة أو تجزي حجة. Umra a cikin Ramadan kamar aikin haji ko tana tsayawa a matsayin aikin haji a lada ba mun saukan wajen ba. Ko bai fahimta ba. Wa an Abi Talib annahu qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam: fama ya'dilu al-hajj ma'aka? Shi Abu Talib ya ce, ya Rasulullah, ina so ka gaya min abin da yake daidai da aikin hajji tare da kai. Qala: umratun fi Ramadan. Yace shi ne kai umra a cikin Ramadan. To masu arziki na wajen ya wani ya tambayi manzon Allah, ya za a yi aikin hajji tare da kai? Za a samu manzon Allah aikin hajji da shi tare yanzu? Ba baya nan ba? To biya a Ramadan ka tafi, ladan da kamar yayi aikin hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kore.
Amin.
Wannan hadisin al-Bazzar ya rawaito kama fi Kashf al-Astar, hadisi na 1151, wa qala al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, hadisi na 280 juz'i na 3, wa rawahu at-Tabarani fi al-Kabir wal Bazzar bi ikhtisar anhu, wa rijal al-Bazzar rijal as-sahih. At-targhib fi at-tawadu'i fi al-hajj. Akwai kwadaitarwa lokacin da mutum zai tafi aikin hajji ya tafi cikin kaskantar da kai. Wani lafiya ba ana daga kai, ana tunkaho, ana wani kada a yi haka. A tafi aikin hajji cikin me? Cikin tawali'u jama'a. Ba ni shekara 20 ina zuwa ba yankewa, ai ni ba wasa ba ne, ai kaza, bana ma na biya mutum 10, ai mata na ma yanzu, mata na ma yanzu wanta 11 ke, kaga duk ba wannan ne damuwa ba. An fahimta da عن قدامة بن عبد الله وهو ابن عمار رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يرمي الجمرة يوم النحر على ناقة صهباء، لا ضرب لا ضرب ولا طرد ولا إليك إليك. قدامة بن عبد الله شيء ابن عمار، Allah ya kara masa yarda, yake: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, ni na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yarmi jamrata yawman nahar, yana jifan jamra, wata abin da ake cewa jifan shedan, a rana sallah, shi ne yawman nahar, ranar sallah ne, ranar jifa na farko, ala naqatin sahba, akan wata taguwa, wato fara wanda fari ya sirka da ja, ko ka ce baka wanda bakin ya sirka da ja, shine naqatin sahba, la darba wala tarda. Malamai wasu sun fassara guda biyu. Fassara na farko suka ce ba duka ba kora, ba ni hanya kai, babu wannan, kuma ga kuma ga babu wannan, la darba wala tarda. Yadda ake cunkoso, shi ma manzon Allah ya bi layi, ya bi cunkoso, aka fita lafiya. Kai annabi ne a daki mutane ko su kai hanya hanya, la darba wala tarda. Gani manzon Allah ke sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suka ce a'a, la darba, Ma'ana ita taguwar, ma'ana ita ne ba mai ba irin lutaye ɗin da ba ne ba, kuma siririya ba ne. Sannan wala arda, kuma ba mai sauri ba ne, saboda an shiga cunkoso, cunkoson ya hana ta sauri. Amma an fi rinjayar da wancan manzon Allah bai yana da kowa a ce ya tare manzon Allah hanya ba, ba ce ku da Allah a kore su ga annabi zai wuce ba. Haka Bilal kowa ya an gane ko? Sannan wala ilayka ilayka, babu cewa kai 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 maza maza kai wani kai sai an yi wuce, babu. An fahimta? Ma'ana ke an nuna mai tawali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mutane kuma suna fahimtar karatu da kyau ko? Kada wani kuma ya ga ko wani shugaba a siyasance, ko wani shugaba a addini, ko limamin juma'a, ko menene, ana tarewa an ce bari ya wuce, wani ce to ga manzon Allah ma ya hana. Ko? Manzon Allah kariyar da Allah ya bashi babu wanda zai fitar da mutum. Ko? Yanzu kuma wa ke da wannan kariyar jama'a? Yanayin waɗanda ya manzon Allah ɗin ke tare da su ba irin su da ake tare da su. Ina fata mun fahimta. Amma kuma akwai wurin da ba wani damuwa, amma akwai wurin da dole a sa wuka. Shi kenan yanzu in limamin juma'a aka fito daga juma'a, shi kenan shi ma shiga ya fi ya wuce. Dama wani ya ja masu ba sai wuka ba. Babban malami da yake za a yi wa'azi, ya ce kuma shi ma ya tsaga ko cikin jama'a wuce, ba shi kenan wani ya samu abin so ba. Idan wani zai je shi har Ka'aba, limamin Ka'aba, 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 yana kuɗuba ya zaro wuka ya kansa zai caka mar, to ka gaya mu ina ne yake. A Senegal ba ku ga ranar Idin da ta wuce na Laihan ba? Liman sai ne kabbata kabbara harama, wani zo da wuka ya nemi makogoronsa, Allah ya sa ya kauce, wani ya danne shi. Kwarai da gaske, ga duk wannan ciyawa da yana. To in kuka ce za ku yi wannan sakacin, kun yi daidai kenan. Ashe ana fahimtar karatu da kyau jama'a, kada mutum ya ɗauki wani hukunci ya kai shi wani waje. Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu ya tura gwamna, ya ce gwamna ne shugaban ƙasa zai zo, ba babansa shi ma zai zo ba kenan. Idan gwamna zai je wata local government, shi ma ciyaman ba babansa ya zo ba kenan. In ciyaman zai zo kansila, ba babansa ya zo ba. To shugaban ƙasa zai zo, aka ce a je a tare shi. Ana duduwa aka samu Umar ya gaji, ya kusa isowa gari, a gindin wata bishiya yana bacci. Shugaban ƙasa yana bacci, ga gwamna da jama'arsa. Aka kai shi, ya ga abin hawa, ya ga masaukin gwamna, ya ga abinci, ya ga manyan riguna. Ya ɗauko bulala ƙasa kuma ya kence gwamna. Ya ce, ya dakata ya yi, wani irin abu ne kake yi? Ya ce, ina cikin wasu irin mutane ne da suke girmama riga da girmama ado da girmama menene, isa na yi irin haka. Sai ce, to shi kenan, ka zauna da su irin yadda suke. Fahimta? Shi yasa Sheikh Usaimin da lokacin wannan magana. Kenan kaga mutane yadda suke haka ake. Kun fahimta? To, da haka idan ka ji karatu ka fahimce shi da kyau, lalle tabbas wannan tawali ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowa wajen tawali tawali, su kuma mutane su ma kuma suna da hankali. A wajen malami, shugaba, waye ya yi tawali, mutane kuma su zama mai suna da hankali. Jama'a, tsaro kaf a duniyan nan, in aka ce maka haramin Makka, aka ce maka Madina, ai ya kai tsaro. To amma mutumin nan da harami a jikinsa, harami ya shiga ya tsaga masallacin nan ya wuce, ya isa Ka'aba, Ka'aba ba, ya ciro wuka, ba ko wani da suka yi rigima da shi a garin su ba, liman. Kai, ni ka wannan abu har yanzu ina tuna yana mugun ban al'ajabi. Zai kashe liman ran Juma'a. To bakar fata ne. To in ya kashe, ribar sa nawa, ladan sa nawa, me za a bashi? Kuma dai ka san ko ya kashe liman ɗin sai an kama shi. Wallahi ko da ya nasara ya kashe liman ɗin sai an kama shi. To bai kashe liman ba, an danne shi. Yanzu wata ina ga ya jima a kabari. In dai Saudiya ne kam, yanzu wata ya jima a kabari. Da haka Allah ya sani. Allah ya sani.
Hadisi na 62, Imam Ahmad juz'i na 3, hadisi na 411. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال، معنى أن كان يقول أن الحديث معنى أن فإذا وقفت بعرفة فإن الله عز وجل ينظر إلى السماء الدنيا فيقول: انظروا إلى عبادي شعثا غبرا، وكما شعثا غبرا، اشهدوا أني قد غفرت لهم ذنوبهم وإن كانت عدد قطر السماء والأرض عالج. Abdullahi ɗan Umar ya ce idan mutum ya tsaya a Arfa, fa idza waqafta bi Arfa, idan ka tsaya a Arfa, daga Makka zuwa filin Arfa kilomita 20 ne, daga Mina zuwa filin Arfa kilomita 10, daga Arfa zuwa Muzdalifa kilomita 6. To dama alhajj Arfa, duk wanda yake hajji bai zai wani Arfa bai da haji. Sannan kuma akwai iya da suke sawa nan ne farkon Arfa, nan ne ƙarshen Arfa. Duk wanda bai shiga cikin nan ba, to aiki ya same shi. Ina kallon wani program a misali, wani ya ce ya ga wani dattijo ce, "Baba, nan baka shiga filin Arfa ba." Ya ce, "Yaro, ka gani shekara 20 bana ina zuwa ban yanke ba, kuma kullum nan da wajen tsayawa na ba wani sai sani shi shekara 20 ba hajji." Alhajju Arafa, Arfa shine hajji. Gani ku? Kaga jahilci ne mutane. Jahilci, jahilci, jahilci ba. Da yi kai san ya kawo shi. To kuɗi ne kawo shi. Akwai kuɗi. Kai ka san yadda za ka yi ka kana fama da badaru. Shi kuma bai san da zai buga rubutu. Kaga an samu. Yau bai riga abu da ya kuɗi. Wa tazawwadu bai yi babban kufuri ya kama hanya ya ce. Kaga wani ba ƙaramin matsala ba. Fa inna Allah azza wa jalla yanzuru ila samai dunya. Allah yana sakowa saman duniya. Da rana. Fa yaqulu, sai Allah ya ce, "Unzuru ila ibadi shu'san ghubran." Sai ce mala'iku, "Kalli bayina sun yi kura." Ba na shu'san sun tara gashi, gubran sun yi kura. Ma'ana daga cikin abin da yake sa a karɓi addu'an mutum, ai abu huɗu hadisi ya kawo: yutilu safar, duk wanda yake halin tafiya yi addu'a za a karɓa. Na biyu, karɓar addu'a, ash'atha aghbar, ga gashi ga yayi kura. Na huɗu, ya mutu ya daidai da sama, daga hannu sama na sa addu'a, addu'a, addu'a. Na ƙarshe, ya Rabbi, ya Rabbi, mutum ya dinga cewa ya Ubangiji, ya Ubangiji. To wa'annan abubuwa ana karɓar abu huɗu. Shi yasa yake unzuru ila ibadi shu'san ghubra. Kowa ya sa kayan ne. Ishhadu anni qad ghafartu lahum dhunubahum. Sai Allah ya ce mala'iku, ku ne shaida na gafarta musu zunubin su kaf. Wa in kanat adada qatar samai, ko da yawan zunubin mutum ya kai yawan digar ruwan da yake diga a sama daga farkon duniya har ƙarshe. Ko zunubin mutum ya kai wannan, yau a filin Arfa Allah ya ce na yafe. Ba shi ba, wa ramli alij, ko da zunubinsa ya kai malala gashin tinkiya na yashi.
Allah.
In an ce alij, ma'ana shi ne mai yawa, mai yawa, dunkule mai yawan gaske. Kawai an gaya maka fasara mafi sauƙi, ko ya kai malala gashin saniya. To Allah ya ce yawan ruwan duniya ɗigo ko nawa ne, in ya kai an gafarta ma, in ya kai yawan ƙwayan ƙasa malala malala an yafe. Ka Allah, Allah ka ƙara hore, ka hore mana dukiya da yawan da kuɗi sai mun ci shekara 70 aikin hajji. Malam mutum yana zuwa aikin hajji da ilimi yana zuwa umara ba. Kafin a shiga kwanan ba zai shiga wuta ba, inda yana da tauhidi, yana da wahala. Gaskiyar magana yana da wahala. Dan babban mutum ne wannan. Allah kamar wannan. Wannan hadisi Ibn Hibban ya rawaito fi sahihi, hadisi na 3842. Wa awwaluhu ma min ayyamin afdal inda Allah min ayyami ashr dhil hijja. Ma'ana shi ne farkon hadisi. الترغيب في الإحرام والتلبية ورفع الصوت بها. Akwai kwaɗaitarwa wajen yin harami Da talbiya shine labbaik Allahumma labbaik wa raf'i sauti biha, da daga sauti in ana talbiya. An gane? An Sahal ibn Sa'd radiyallahu anhu عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من ملب يلبي إلا لبى ما عن يمينه وشماله من حجر أو شجر أو مدر حتى تنقطع الأرض من هاهنا وهاهنا، عن يمينه وشماله. Sahal ibn Sa'ad, Allah ya kara masa da ya ce daga manzon Allah tsira da amincin Allah suna fata a gare shi ya ce: ma min mulabbi, ba mai yin talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Ma min mulabbi, babu mai talbiya da mai talbiya, illa labba an yaminihi, face a damansa ya ce labbaik Allahumma labbaik, wa an shimalihi, hagunsa ma sai ya ce labbaik Allahumma labbaik, min hajarin, dutse ƙarami ko babba, aw shajarin, bishiya karama ko babba, aw madarin, ko laka busasshiya, sai ta yi talbiya hatta tanqati al-ardu min hahuna wa sai kasa ta kare nan da can. Kana talbiya an yaminihi wa shimalihi, damansa da hagu. Idan dai kai wannan talbiya, to haka turawa su. Idan mutum ya je harami, dama manzon Allah ya sanya wuraren harami guda biyu. Zulhulaifa shine da mutanen Madina. Zulhulaifa, daga Zulhulaifa, Zulhulaifa tsakaninsa da Madina ba nisa, ya wuce kilomita 3. Tsakaninsa da Makka kilomita 420, shine miƙati da kowane nisa. Akwai masallaci, akwai banɗakai, akwai ruwa. Mutum ya yi wanka, ya sa harami, shi kenan. Daga nan kuma zai fara talbiya. Wala yaqta'u talbiya hatta yadkhula Makka. Umara za ka yi ko aikin hajji, ba za ka yanke talbiya ba. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Za ka ce in ka gaji ka huta, ba a ce ka nace bakin ka ta kumfa kana yi. In ka gaji ka huta, kuma ba a ce wani ya shugabance ku a mota yana yi kuna yi. Sai wani mutum ya ce labbaik Allahumma labbaik, kuma ku ce labbaik Allahumma, a kowa ya nasa. Amma an so in son samu ne a daga sauti da yin talbiya, wannan musulunci ya yi. In kun haɗu da abokan tafiya sai ku ƙara sauti. Ga wata luxurious zama suna labbaik Allahumma labbaik, kuka ga irin ko za a sa kai ko kun ga su kuma ku ƙara daga sauti, labbaik Allahumma labbaik, su ma suna labbaik Allahumma labbaik. A'a. Allah aka sa harami ka fara talbiya, sai ka ji ba ka tsoron mutuwa sosai. Wallahi ta'ala ba ka tsoron mutuwa sosai. Gane ko? Bayan za ka ƙara sanin musulunci gaskiya ne. Duk abin da ka ji a ranka ya yi sanyi ka gamsu, Allah wannan gaskiya ne. Gane ko? Amma yanzu ka lallaba za ka ɗauki wani kaya sai ka ji daɗi. Ba sai ka ji ba, ba kyau kenan. Kaga mutum yana shakka. Miƙati na biyu shine Juhfa. Juhfa kuma kilomita 78 ne zuwa Makka, aka ji mai nisa. Akwai kuma abinan Karnul Manazil. Karnul Manazil kuma kilomita 186 zuwa Makka. Akwai kuma Yalamlam. Yalamlam kuma kilomita 120 zuwa Makka. Zatu Irqin shi kuma kilomita 100 daidai. Wayannan su ne miƙatai guda biyar. Duk ta inda ka zo sai ka samu ɗaya miƙati. Kun gane? Ka wallahi sai an yi musulunci gaskiya. An gama kewaye duk ta inda ka bullo to kana da miƙati. Ko ina. Lafiya kalau. Mu yawancin mutanen Najeriya yawancin aikin haji, musamman ma umara, an tafi ba Makka ake wucewa ba, Madina ake zuwa. To yawanci kaga harami ana yi ne a me, ana yi ne a Juhfa. Domin Juhfa, a Zulhulaifa afwan. Domin Zulhulaifa shine miƙatin mutanen Madina. To in ka je can kai ma ka yi kwanakin ka a Madina, kai ma ka zama dan Madina kenan. Eh, lafiya kalau, sai kai miƙatin a wajen da manzon Allah yake miƙati.
Da gaskiya wani ya zo ya sayi harami a wurin, aka gaya masa. To riyalan nan kafin ka saba da ba za ka na fahimtar canjin ba in ba ka nitsar da kanka ba. Shi abin da sai ya ɗauki kuɗi mai yawan gaske, balarabe ne dinga bin sa. Ai wannan kuɗin da ya bayar watan bai wuce 1 cikin 10 a cikin abin da shi ba, ga canjin sa. In a Najeriya ne wani ba shi kenan sai ya soke daga nan ma ya tashi kuɗinsa ya koma waje. In ka je wajen ga masu sai da harami na birjik, in ma ba ka da shi sai ka saya kawai ban kai ba sai ka yi layi ba ma. Ko shi kenan in umra ka je ka ce labbaik Allahumma umratan, shi kenan ka fara sai talbiya, sai a fara talbiya. Za isa Makka sai ka yanke talbiya, kana isa dan ba inda za a je sai masauki, ana zuwa masauki da wanda harami, kana ajiye kaya sai me? Sai harami. Shi kenan ka je ka yi dawafi, je Makamu Ibrahim ka yi sallah, ka wuce ka yi sa'ayi, shi kenan ka dawo ka yi aski kuma a taka. Sai zuwa ibada. Ka ga dama ka tare harami ka ta kwana, ka ga dama menene menene ne, amma dai akwai ibada. Allah ka ci gaba da mai duniya. Wannan hadisi Tirmidhi ya rawaito hadisi na 828, Ibn Majah hadisi na 2921, Al-Baihaqi fil Kubra hadisi na 43 juz'i na 5, Ibn Khuzaimah hadisi na 2634, Hakim a juz'i na 1 hadisi na 451, wa qala sahihun ala shartihima. وعن خلاد بن السائب عن أبيه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاني جبريل عليه السلام فأمرني أن آمر أصحابي أن يرفعوا أصواتهم بالإهلال والتلبية. Khallad ibn Sa'ib daga babansa, Allah ya kara musu, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce atani Jibril alaihi salam, malaika Jibril ya zo wajen manzon Allah, ba na wa ya shi Allah ne. Fa amara ko fa amarani, ya umarci, an amura ashabi, ni kuma umarci sahabbaina, an yarfa'u aswatahum bil ihlal wat talbiya, su daga sautin su da wato niyya da wasu malamai ko cewa Allahu akbar wa talbiya da labbaik Allahumma labbaik. Wani zai ce to ya za a yi a wannan hadisin da hadisin Abdullahi bin Abbas da manzon Allah ya ji wasu mutane suna cewa la ilaha illallah, Allahu akbar, hadisin Bukhari. Manzon Allah ya je same su ya ce irba'u ala anfusikum, ku tausaya ma kanku, ku yi kasa kasa, wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba bibi ba ne, fa innama tad'una sami'an qariba, wanda kuke kira yana kusa da ku yana ci. Wannan talbiya ne ake magana. Talbiya za a yi labbaik Allahumma labbaik, amma za a ce la ilaha illallah, Allahu akbar, Allah Allah, la ilaha illallah. An gane ko? Kenan kaga wanda yanzu yana kira sunan Allah da ƙarfi yana iyo, kaga wanda bai san me yake. Wanda yana kira sunan manzon Allah da ƙarfi yana tsalle, kaga ya bai san me yake. Wanda ya ware wata rana ya ce ranar haihuwar manzon Allah, sati ya zagayo kuma ya ce ranar suna, kaga wanda bai san me yake ba. In rana ya zagayo sai ta ranar suna ne, yanzu yau suna ake. Kuma dole a sha biyu haka suke nufi. Wala wala wala. Wallahi tallahi, idan mutum ya kuskura da kai bidi'a, kaga bidi'a ba, to a tarkon da shedan yake yi wa mutum bayan shirka da kaba'ir kawai sai bidi'a. Bidi'a shedan yana farin ciki da ita na ƙarshe, domin na farko za ka ta yi Allah ba ruwansa da shi kuma ya kama ka. Inda ba ruwan shi da shi kaɗai ne bai rubuta ma da ba ta sauƙi aiki. Ba ruwan Allah da wannan kuma ya kama ka. Domin duk wanda ya gani ba bidi'a tuhuman manzon Allah ya yi, tuhuman Allah ya yi, tuhuman sahabbai, tuhuman Alƙur'ani. Kun gane ko? In dai wa'annan ba sai mutum ya tuhume su duk wanda ka gano yana tunanin manzon Allah bai isar ba kenan. In ka kace manzon Allah ya koyi, to mutum ya ridda. Dan ummuna Aisha tace da manzon Allah zai koyi wani abu, da ya koyi aurensa da Zainab.
Tunda yaron gidansa ne, shi ya nema masa aurenta, amma da ta dinga gasa Zaidu, Zaidu ya ce ya sake ta, sai Allah ya ce da kuma kai za ka aure ta. Ce wallahi da manzon Allah zai koyi wannan, saboda abun yayi kama da hankali ba zai ɗauka ba, da manzon Allah ya koyi. Amma haka manzon Allah ya ce Zaidu, ka je ka ce ina son Zainab. Shi mijin nata manzon Allah ya ce. Ya ce da na sa ta tana gyaran alkama, na tsugunna a gefe kamar ban taɓa auren ta. Ya ce manzon Allah yana son ki, mata suna jan aji. Ya ce ka je ka ce masa sai abin da Allah ya ga dama. Ba ba ta so ba ne, dama tun farko annabin take so, ba ta gaya masa ba, sai manzon Allah kuma ya turo shi ya ce ma ta ce tun da ya zo shi ba zan ki umarnin ka ba, amma za mu zai shigo gida zai ga abin da zai faru. Ka san mata suna wannan ko? Na yi wa baba na da'a, amma da ni da kai za mu zauna, za ka gane cewa da wani ai suna wannan. Kar ka yadda wata yawa babanta da'a ko kar ka yadda da wannan. Wala za ka ji gashi. Ta dinga gasa Zaidu, sahabiya ce take gasa sahabi. Dan ustazi ya ta gasa ustazi sai me? Idan wata sheka ta gasa wani shehi ne. Wallahi wani malama matarsa tana tafsiri. Ya zo ƙofar gidan wani malami ya ji tafsirin ta. Kasan da ya ce malami sosai. Shegiya yan tana faɗin haka. Da sun san sai da take nuna gida ba mai sauraron tafsiri. Ba kuma fassara shi. Kaga tana gashi. Ta dinga gasa Zaidu, ya ce ya Rasulullah zan sake ta. Ya ce amsik alayka zawjaka wattaqillah. Ya haƙuri ka sake, ka riƙe ta. Daga nan akwai darasi da kawai ne zo ce sake ta ka bai shawara. In suka bata kuma su kuma zagi ta. Allah ya ce ka riƙe ta ka ji tsoron Allah. Wata rana ta fara na auna ta. Wallahi ai in za a sake ba a shawara. Idan kana shawara ai kana da sauran so ne. In abin tsoro ya faru sai ka ce da Allah ba ka shawari za ka gudu ko za ka. Wai wani mai wani yare aka yi rikici da shi. Sai aka gudu ce wala bai zai gudu ba. Ce in ba ko dan sanda ba ko dan sanda ne bai zai gudu ba. Da ya ga polis ya shigo kwata. Ya ne ce zai gudu sa Allah. Kaga ba wani yana mai cikin ke sai ne. Ashe kai mutum yana neman shawari. Bai wuri bai wuri ba ne. Kawai sai ya saki. Shi kenan aka zo aka ɗaura aurenta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kaɗai ne duk duniya Allah ya aurar da ita. Ba sadaki, Allah ya ce shi ya aurar da ita daga al'arshin Allah aka ɗaura aurenta. Yasa ita in duk za a sake tana. Amma wannan auren babban aure ne. Allah ya ɗaura auren da kansa. To me ya rage? Ka. Na ƙara mana albarka. Mun fahimta wannan hadisi Imam Malik ya rawaito a Muwatta, hadisi na 334, juz'i na 1, Abu Dawud hadisi na 1814, Nasa'i a juz'i na 6 hadisi na 162, Ibn Majah hadisi na 2922. Zada fa innaha shi'arul hajj, wanda shi ne babban alamun aikin hajji. Ana jin labbaik Allahumma labbaik, to saka dukkan ya ɗauka. Ba mun halittar da muka satin da wuce ba mun yi maganar sahabin da ya ce ya shigo Madina ya ji yadda gari ya rikice sai ya ji kamar talbiyar aikin hajji ba. To kaga kuma ashe kuka ne na manzon Allah ya rasu. To wannan yana nuna babban alamun aikin hajji a talbiya. Wa Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito hadisi na 829 wa qala hadisun hasan sahih. Ibn Khuzaimah hadisi na 2627. Wa an Abi Bakr radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل أي الأعمال أفضل؟ قال الحج والحج. Abu Bakr Allah ya kara masa yadda ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su'ila, an tambaye shi, ayyul a'mali afdal, wani aiki ne fi? Qala al-hajj wa min wa hajj. Shine al-hajj, daga sauti da talbiya, labbaik Allahumma labbaik. Ya kuke ga ranar Arfa ko kamawa kai ya ga da talbiya take abun nan. To al'ajju shine a daga sauti da talbiya, cika Makka da talbiya. Wa hajju, al-hajju kuma shine yan soke raƙumi.
Wasu suka ce a zub da jini, ma'ana shi ne yin laiha. Wasu suka ce a hajju shi ne a takbir. Shi za ku suna cewa menene alhamdulillah kasir, menene ake suna mun Allahu akbar kabira, na walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wasu suka ce wannan shi ne kenan ya zama kenan al'ajju at-talbiya, al-hajju shine Allahu akbar kabira, wa inda kaga kullahi ne abin da ba talbiya. Wannan wasu kuma suka ce al'ajju shine at-talbiya, wa hajju shi kuma shine abin da ake yankawa. Na faɗa wannan hadisi Ibn Majah ya rawaito, hadisi na 2924, Tirmidhi hadisi na 827. Za mu ci gaba mu shiga sabon fasali ko mu tsaya? Yayi to an ce za mu tsaya a nan, in Allah madaukakin sarki ya kai sati mai zuwa za mu ci.
Kowa da can. Alif Ibrahim.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan mai tambaya ya ce, "Assalamu alaikum." Ya ce, "Ina roƙon Allah ya ƙara wa malam lafiya da wadata da kwanciyar hankali. Amin. Amin, amin." Ya ce, "Tambaya na na farko shi ne, wancan karon na turo tambaya an ce ba a gane ta ba. To gashi nan yanzu na fahimta a cikin takarda." Ya ce, "Zaman farko da ake yi akwai tasbihi ko addu'a, akwai tasbihi ko kuma addu'a ake yi a zaman farko?"
Ai har yanzu ba ku gane irin wancan magana ka sake maimaitawa.
Zaman tahiyya ne sai ya yi tambihi sannan a fahimci me.
Yawwa.
Zaman tahiya ne ko normal zama?
Na sai tambaya ta biyu. Ya ce zai iya yin niyyar sallah da Hausa? Misali, na yi niyyar bin liman sallar azahar farilla.
To ai ko da Larabci ma ya ba daidai ba ne. Ko da Larabci ya ba daidai ba ne. Ai ta niyya ba a furta ta. Duk wanda ya je an nawaitu salatu zuhuri farar ma al-iqtida'i bil imam kama qara'atu fi ahli bugun Kano kasuwar Kwangi ba ya lalace. Wani ba haka zaka ji na faɗa wai na buga Allah da kansa ba ahalari ba dan Kano ba. Kwarai da gaske, wani har sai ya faɗi sunan limamin ma, wara'i imam waye eh a ƙasar ba Allah gari ba ne. Duk wannan shi ne abinda aka ce Allahu akbar shi kenan na yi sai sallar isha. Ba aikin baki, ba aikin harshe, zuciya ce kadai. Duk wanda ya lafazi ba niyya yi ba. Kun gane ko? Allahu akbar kana ko ta gane. Na san yanzu isha zan yi shi kenan. Na san liman zan yi shi kenan. Na san a zuciya na ni ɗaya nake shi kenan. Kuma Allah ne kake ga Allah ne sabu nake zuciya ka. Wannan duk jahilci ne da rikaniya kawai ake yi wannan. Yawa, Allah ya sauke.
Sai wannan ya ce, "Assalamu alaikum. Da fatan malam ya wuni lafiya." Alhamdulillah. Ya ce, "Tambaya ta shine, malam, menene hukuncin wanda ya bar sallah da gangan?"
Eh, ya zama arni.
Na'am. Na'am, Allah ya saka. Sai wannan rubutun nasa ya ce kuma yana da mata, sai ta ce ya sake ta ita kam. Don haka in ya sake ta, ta yi?
Ita da ta ce sake ta, ta yi daidai.
Na'am.
La hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahum. Haka Allah ya ce, wala tumsiku bi ismil kawafi. Haka namiji baya sallah baya halatta ya zauna da mace mai sallah. Mace ba ta sallah baya halatta namiji mai sallah ya zauna da ita. La hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahum. Wannan doka ne daga Allah. Yawwa. Illa iyaka ana iya bin matakai matakai a masa wa'azi, a mata wa'azi. In abu ya ƙi, to kawai sai a dama Haka doka daga Allah, la hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahum. Sallah ba kuma wasa ba.
Duka dai a cikin bayanin ne. Ya ce to in ya sa ta yin abu sai ta ƙi, sai dai yana ce mata ai karatun ki na banza ne.
Eh, shi kuma rashin sallah suna hauka. Yi mana. So, ana sallah jama'a. Shi ke nan. To kar ku yawa fa jama'a. Ba ta hankali. Wa alaikum salam. Kada hannu ne ko yatsa ne? Eh, eh, ya halatta. Ana iya kaɗa yatsa haka. Abin da take yi shi ne tana dukan shi. In mutum ya haka kuma yana nufin Allah ne. Wanda duk wanda mutum ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma ba a an gama tafiya kuma ai haka. Mutum ya bar. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, Allah Ubangiji ya kara ma martaba da daraja.
Amin, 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 amin.
Allah ya ji kan iyaye. Malam, ni addu'a nake so in aka zo yin addu'a a sa ƴaƴanmu.
Eh, to
Ko ƴaƴanmu suna neman makaranta, wasu suna neman canjin aiki, wasu suna neman promotion, wasu sun jarrabawa suna jiran result ko da ne ko da A sa mana su a addu'a.
Allah ya dace. Allah ya dace da su. Allah ya ba su. Allah ya sa su yi gani mai kyan gaske. Eh, Allah Ubangiji ya biya buƙata, Allah ya biya buƙata, Allah ya biya buƙata. Na'am.
Karɓar tambaya na shine, kamar tahiyya na biyu, salati da ake yi, dogon salati da aka yi Allahumma salli ala Muhammad wa sallam ko salati Ibrahim da
Duk wanda kai yayi, amma salatin Ibrahimiyya aka so ai. Amma duk wanda kai salati har da wasu addu'o'i bayan haka. Eh, ƙwarai da gaske. Na'am, wanda ka daga kai wa alaikum salam.
Malam, tambaya na kan girman aikin hajji, girman barin misali aikin hajji da gangan mutum yana da dama, da kuma misali wanda ya bar sallah da gangan. Wani lokacin za ga mutum misali yana da wadatar da zai je aikin hajji ko farilla ne ya sauke bai je ba, amma sai ya ringa kallon misali wannan ai baya sallah ko ai baya kaza. To ina so a yi bayani akan girman aikin hajji ba mutane su gane. Wani sai ga kamar shi aikin hajji ma kamar dai ba wani yawwa har yana da damar da zai je sake.
Eh, na fahimta. Eh, ai yaya da kani ne shi ne wanda baya sallah. Yaya da kani ne shi mara sallah shi ne yaya. Wanda ke zuwa aikin hajji shi ne kani. Aikin hajji rukuni ne daga cikin rukunin musulunci. Shi ta ma sallah haka. Amma da ma ƙural islam wa qawaid ad-din salasa. Fila na musulunci guda uku ne. Kalmar shahada, sallah, sai azumi. Su ne su. Domin me yasa zakka da hajji su sai an samu dama ne? Domin za ka yi harkar su baka taɓa zakka ba, amma ka yi da zakka ka shiga aljanna. Baka taɓa zuwa aikin hajji ba, amma ka yi da zuwa aikin hajji, dama ne baka samu ka shiga aljanna. Amma wanda yake zuwa aikin hajji, Allah ya ce wa man kafara fa inna Allah ghaniyyun 'anil alamin. Wanda ya kafirci Allah ba ruwanci ma da kowa. Isa kuma a zamanin sa ya ce duk wanda yake da dukiya bai je aikin hajji ba, to zan sa ya biya haraji kuma baya cikin musulmai in zamanin ka. Duk wanda yake da dama ya je aikin hajji bai je ba, zai biya haraji yadda kafirai suke biya, sannan an tashi yanka musulmai bai ci. Kaga dai matsala ne kenan. Amma barin sallah kowanne abu haka. Allah ya sani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Allah ya ƙara mana imani, Allah ya rufa mana asirin duniya da lahira, bukatun da alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tare mu. Akwai Malam Haruna da ke fama da rashin lafiya, muna roƙon Allah ka ba shi lafiya, Allah ya yi masa. Akwai wata baiwar Allah ita ma cikin fama da rashin lafiya, Allah ka yaye mata. Wayannan yara da aka ta magana, masu neman ayyuka, masu neman promotion, masu wanda suke jarrabawa suna jira, dukkan muna roƙon Allah ya sa kowa ya ga alheri a ciki. Ya Allah, wayanda ba su magana ba su ma Allah ya sa su ga haka. Ya Allah, duk wanda bai da mata Allah ka ba shi matar kirki. Ya Allah, duk wanda matarsa take rigima Allah ka saita ta. Ya Allah, duk namiji mai rigima shi ma Allah ya saita shi. Duk wanda harkokin rayuwa su suka tsaya Allah ka buɗa. Allah, muna roƙon ka sauƙin da muke gani na harkoki Allah ka ƙara mana sauƙi. Gwamnatocin mu Allah ya ƙara musu tsoron Allah. Wa'azi da bayan Allah ka sa ya lafiya a gama lafiya, kowa ya koma lafiya, muna wanda aka samu lada da Allah yake bayarwa. Aikin hajjin nan Allah ya sa duk wanda yake cikin masallacin nan, har wanda suke cikin rumfan nan, har wanda suke jin sautin nan, kai har wanda suke sauraron mu, Allah ya sa mu da za mu ci. Duniya da alkhairi, duniya da lahira. Wa'annan bayan Allah na wannan masallaci, ƙoƙari da kuke yi ba za mu kwatanta da komai ba, ba abin da za mu iya ga muku sai da addu'a. Allah ya muku kyakkyawan sakayya da alkhairi. Allah ya saka muku da ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي